Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi yasa damuwar Aminin Lahi ta ƙara yawaita a yanzu kuwa da ya ga ta farka da kalmomi mafi ɗaukakar daraja. To fa ya san ko likita bai ce ba tabbas ba, mamansa lafiyar kwakwalwarta ƙalau. Ita ma Baba Umma ta yi farin ciki da farkawar mama, duk rashin imanin mutum dole ya jirayi ikon Allah akan lamarinta. Ta ce, Aminin Lahi, je ka kirawo likita. Ya ɗan yi jimin yana son tafiya, amma ya kasa sakin hannunta da ya damƙe cikin nasa. Fuskantar hakan da ta yi sai ta ƙyale shi ta tafi kirawo shi da kanta. Ya buɗe bakinsa ya ce, sannu mama, Allah ya baki lafiya. Sai ta ɗaga kanta alamar amsawa. Turo ƙofar Baba Umma ta yi, likita na biye a bayanta da hanzarinsa, ya leƙa fuskar ta ya ce, sannu, ya jikin naki? Ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, da sauƙi. Ya sake cewa, ina ne yake miki ciwo yanzu? Sai ta janye hannunta daga cikin na Aminin Lahi ta nuna wa likita ƙafarta. Hannu ya kai saitin ƙafar inda take nunawa ya ce, nan ko? Ta sake ɗaga kanta sama. Ya ce, daman sai a hankali, Allah ya baki lafiya. Da misalin ƙarfe 4 wata mace cikin kayan aikinta na asibiti tsaye gefen gadon mama sai masifa take yi. In kafar tata ta ruɓe ai kenan, kullum aka zo yi mata diresin sai an tarar babu wani abun. To daga yanzu in babu ba zan sake tambaya ba, zan shige in tafi a haɗu gaba. Haba, kullum abu ɗaya. Haka ta ƙaraci mitar ta ba kuma ta samu abin da take so ba har ta gangaro kan magungunan da za ta bata. Sake juyowa ta yi ta ce, to ina magungunan da na ba da takarda jiya na ce a siyo in ji dakta? Sai Aminin Lahi ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, ki yi haƙuri, babana ne ya karɓi takardar zai siyo kuma har yanzu bai dawo ba. To ai shi kenan, duk sanda kuka mayar da hankali kan ciwon nata kwa neme ni, ina nan. Wannan mutumin ne zai siyo maganin, sai dai ya ce zai kai wa direba ya siyo. Bayan ta gama faɗan nata ta tafi, sai ya matso kusa da maman ya zuba mata ido, amma sai ya kula hawaye na gangarowa ta gefen fuskarta. Ya zata ma bacci take yi, ashe idon ta biyu. Ya sa hannu yana goge mata har sai da ta buɗe idonta, sannan ta ɗan yi murmushi ta ce, Aminin Lahi, ka ci gaba da haƙuri kaji, Allah ya yi maka albarka. Rayuwar ta wuce haka, sai dai kawai wadda Allah ya nuna maka ita ka sani, don haka kar ka dinga yawan sa damuwa cikin ranka, ka zo a yi biyu babu. Ta ce, da zan samu abinci da na ci ko kaɗan ne. Ya juya ya sake juyawa, ya san yunwa take ci, in dai ba da ɓangaren direba aka kawo musu abinci ba sai dai su kwana da yunwa. Daman tuni Babu Umma ta yi tafiyarta, su kuwa dangin mama waɗanda da su da babu duk ɗaya zuwan su biyu tun daga sannan ba su dawo ba, shi kansa zuwan nasu babu abin da suka kawo musu da sunan tallafi, aka kuma rasa wadda za ta zauna ta yi jinyarta. Kowace idan ta zo sai ta kawo togaciya kan rashin zama. Shi ko da yake daman bai sa aka ba sai ya miƙe kafa ya zauna gurin mahaifiyarsa, ga kuma tunanin halin da ƙannensa suke ciki game da rayuwa a gidan da kusan kowa shi ke ci da kansa. Maganar mama ce ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi, ta ce, idan babu kar ka damu, daman ba wai yunwa nake ji ba, ina dai sha'awar ci ne, taho ka zauna. Bai Musa ba ya matsa gefen gadon da take a kishingiɗe ya zauna, ta kuma cewa, matso sosai kaji. Haka ya kuma matsawa jikinta har sai da ya manne da jikinta ta ce, Aminin Lahi, kwantar da kanka a jikina ko za ka ji sanyin zuciya. Haka ya bi umarninta ko ya kwantar da kansa jikinta tare da kiyayewa kar ya buge ta a kafafuwanta. Allah sarki, sai ya dinga sakin ajiyar zuciya har sai da ta sa hannunta ta ɗago shi cikin amintacciyar fuskar ta ta ce, ka tashi ka je gida ka ga halin da ƴan uwanka suke ciki. Ya ce, kar in tafi in barki ke kaɗai shi yasa. Kullum haka kake cewa, ka je babu komi. Yana ƙoƙarin miƙewa ne ta sa hannunta ta dafe shi ta ce, in tambaye ka za ka gaya min gaskiya? Zan gaya miki mama insha Allah. Ka gaya min da gaske ɗan uwanka yana da rai ko kuwa yadda zuciyata take gaya min ya mutu gurin haɗarin nan gaske ne? Bai ce komi ba, ya dai yi shiru, babu kuma alamun zai bata amsa. Ta ce, tashi ka je Aminin Lahi, ni kuma haka tawa kaddarar take, Allah ya raya min kai da sauran ƴan uwanka. Na yarda da zuciyata tunda na ga dakta yana min kame-kame yana ƙarƙashin kulawarsa. Zuciyata ta fi amincewa da mutuwarsa. Allah ya sa can tafi mishi nan. Kawai ficewa yayi ya bar ta tana sharar hawaye, ba shi da ƙarfin zuciyar juyowa gare ta bari har ya iya bata haƙuri. Dole a ƙyale ta ta yi mai isarta har sai ta rarrashi kanta. Zuciyarsa bata aminta da ya tafi gida kai tsaye ba, ya so ya tazarce gidan Hajiya ko zai samu dan wani abin da zai samu ya kai wa kannansa har ya rage wa maman. Sai ya tuno me zai je ya yi mata tunda ya baro gidan ya gamu da tashin hankalin da ya mantar da shi komi, har kwanon abincin da ta bashi bai san ma inda ya bar shi ba, bare ya kai mata. Kawai sai ya juya ya fara laluban me ya kamata ya yi. Tunaninsa dai ba zai wuce ɗayan biyu ba, abinci ko kuma kuɗi. Cikin zuciyarsa sai kuɗinsa na gurin maman Haidar suka faɗo masa.
Wayyo daɗi, Allah ka raba mu da talauci. Wani ɗan ƙaramin murmushi ya saki kafin ya saki akalar tafiya. A zaune yake shi da ita, tana ƙara tambayar sa, ka yi min cikakken bayani, ka ganni ni ma ko awa 2 ban yi da dawowa daga garinmu ba. Tunani na ma in aika ka zo na haɗa kayan wanki ko mamanka za ta yi, sai ga kanan. Shi ko abokinka yana can na bar shi, ya ce sai ya ƙara sati guda. Daman kuma yana mitar ba ku yi sallama ba sanda za mu tafi. Duk wannan maganganun nata ba fahimtar su yake ba, shi da za ta ƙyale shi da wannan zantukan da ya fi jin daɗi, ya yi abin da ya kawo shi ya gama. Ganin baya tare da ita sai ta bi shi da kallo ta ce, anya kuwa lafiya ko wani abin ya faru bayan bana nan? Kai ya ɗaga mata ta ce, ka sanar min domin hankali na ya ɗan tashi, me ya faru? Tiryan tiryan ya dinga bata labari har zuwa yanzu da take gabansa. Gumi ne ya dinga tsatsafo mata cikinta ya ba da wata ƙara ƙululululu. Aminu Lahi, ban ga ta zama ba, mu je in ga halin da take ciki. Duba mai duba ka mutum ne. Ta janyo mayafinta da ke rataye akan igiya ta yafa. Ya ce, Maman Haidar, zan karɓi waɗannan kuɗin domin samun kuɗin da za mu dinga siyan abinci da magani. Kuma in za su isa in kai mama gurin da za a yi mata magani. Allah sarki, ta ɗan girgiza kanta kafin daga bisani ta ce, ba na fatan rugujewar burinka kai da mamanka, amma idan haka Allah ya kaddaro babu dabara, shige mu je in ga jikin nata, daga baya sai in baka kuɗin. Ya ce, ki bani wani abin, zan sai wasu sadiya abinci sannan in kai wa mama, ita ma yunwa take ji. Ta kada kanta gefe, wasu hawaye suka yi mata tsatsafa, ta ce, ɗauko filas ɗin can ka shiga gidanku, ga 1,000 ka sai musu abincin da zai ishe su, sai ka siyo wani ka taho da shi mu tafi asibitin. Da murna ya bi umarnin abin da ta ce, fuskarsa ɗauke da farin ciki. Kai duk ɗan da babu uwarsa a guri duk abin da za a yi masa ba zai ji daɗi ba, musamman kuma a gurin da ba a ɗauke ka da muhimmanci ba. Suna zaune guri ɗaya, daman su ba masu hayaniya ba, jikinsu babu alamun samun wanka. Tun kayan da ya tafi ya bar su da shi ne a jikinsu. To wa zai yi musu daman tunda babu uwarsu balle yara ta a gida, ba wanda yake kula da lamarinsu. Kowa sana'arsa ce a gabansa. In ko an tuna da su to fa abinci yayi kwanta, shine za a ɗan san musu kaɗan a ce su ci sadaka tunda ubansu bai bayar ba bare a basu. Shi ko baban nasa yana zaune a gefe kan dadduma, haka ya bi iyayen nasa ya gaishe su, sannan ya miƙa wa babu Umma kuɗin hannunsa ya ce a bashi abinci. Bayan ya siya sai ya janye ƙannan nasa zai shige cikin ɗaki da su, sai babansa ya dakatar da shi ya ce, zo nan, uban waye baka kuɗi ka siyo abinci? Sai Aminu Lahi ya ɓata fuskar sai ya ce, maman Haidar ce ta bani in siyo mata, sannan ta ce in siya in ba wa yara. Imana ai daman ta yi suna a munafunci, sai na saka mata doka akan shishigi da take min. An gaya mata muna buƙatar ɗaukin ta ne da me yasa bata kawo wa su ci sai yanzu munafuka. Bai ce koyin ba sai ya juya zai tafi, ya dakatar da shi ya ce, idan da wasu kuɗin gurin ka kawo zan cika na siyo magunguna, na san yanzu ta shanya waɗancan. Da haushi ya ɗago ya kalle shi sannan ya bashi amsa, ni bani da kuɗi. To ina kuɗin da kuke samu na dubiya? Ba wani kuɗi sai na gurinka wanda ‘ya'yan direba ya zo ya ba mu, kuma jiya da ka je ka karɓe su babu kuma wanda ya zo ya ba mu. To mai baƙin hali, har ka riƙe ni cewar na karɓi kuɗin dubiya jiya, to babu, na cinye su, idan kana da su ka bayar in je in cika a siyo mata. Shi dai ɓacin rai ya zame masa aboki, don yau haushin da ya ji ma ƙalilan ne, don haka ya tattara ƙannensa suka shige ɗaki, ya ba su abincin da ya sai musu suka ci. Kaya ya ɗebo musu kafin su gama ci, ba tare da ya jira ko ba ya buɗe drum ɗin da ke bayan ƙofar ɗakin ya ɗebo ruwa ya kai musu ban ɗaki. Haka ya taya su suka yi wanka ba tare da taimakawar wani daga cikin mutanen gidan ba. Bayan sun gama gyarawa ne ya fito hannunsa ɗauke da ƙaramar ƙanwarsa, sauran su biyun kuwa suna bin sa a baya. Ba tare da tunanin komai bai yi musu sallama da cewar anjima zai dawo da su gurin mama, zai kai su su ganta. Sai Anti Ladidi ta keɓe baki gefe ta ce, idan ma duk tare za ku yi jinyar ai hakan yayi, mu ma mun huta mara godiyar Allah. Ai ina kallon ka tun da ka shigo kake harare harare, ko goyo kake so mu rinka yi musu? Cikin huci baban ya kama bambamin faɗa, ke kika kula shi, ya tafi da su mana, daman na gaji da ganin girmawar su marasa amfani. Ni akwai ɗan da zai ɗaga min hankali ban rabu da shi ba, ina dab da sallamar su har uwarsu dan na gaji da ɓacin ran da ake sani. Bayan abubuwan da suka biyo baya na game da kaiwa da kawowar jinyar mama, ta samu tallafi ta kowane ɓangare daga jama'a, domin mutanen unguwa sun tallafa mata da abubuwa da dama, musamman da matansu suke zuwa dubiyarsu.
Su tarar da halin da take ciki. A yanzu haka tana ƙara samun afuwar raɗaɗin da ƙafar take yi mata tunda ana kula da magunguna. Ta ɓangaren direba kuwa, ta ma daina samun tallafi daga sanda masu kawowar suka fuskanci ba ita ake yi wa hidima da kuɗin da suke kawowa ba. Cikin aljihunsa yake cillawa, sai suka daina ma zuwa duba ta, suka hau kiciniyar haɗa kuɗin diyyar da ya ƙara matsa lamba akan sai an biya shi. Ganin abubuwa sun fara samuwa na sauƙi a gurinsa, sai ya fara laluban aure. Daman ya so ya mayar da tsohuwar matarsa, to amma da ya je mata da buƙatar hakan ba su kwashe lafiya ba, don korar kare ta yi masa, ta ce ya je ya fara roƙon ‘ya'ya biyun da ta bar masa tukun kafin ya yi ƙoƙarin mayar da ita. Hakan ce ta sa ya fantsama laluban mai tsautsayi, kuma cikin hukuncin Allah ya samu, don yanzu haka kuɗin aurensa yana hannun iyayenta. Malam wanda yake kusan yaya a gare shi ya gaya masa kuskuren da yake neman yi, amma sai ya nuna shi fa akan gaskiyarsa yake. Ya ce, yanzu malam, ina malintar taka kake cewa hadisi ne guda da manzon Allah ya ce ku yi aure ku hayayyafa, dan me ni ba zan yi ba? Ni ba dan banda ni a cikin al'ummar. Sai malam ya girgiza kansa ya ce, tabbas wannan faɗa ce ta ma'aiki, amma ba cewa ku yi aure ku haifi lalatattun yara ba, cewa yi ku yi aure ku hayayyafa domin yin alfahari da ku ranar gobe. Ba cin fuska ba, kai yanzu cikin gidanka kana ganin ka gina al'ummar da ma'aiki yake so? Cewa nake ran nan suwa aka biyo ana wa waƙa? Ba Mariya ce aka kawo mata a shagon saurayi ba? Ka mayar da hankali kan abin da Allah ya ɗora maka, ka cire kalle-kallen mata daga zuciyarka. Kai kullum burin kazancenka ka samu kuɗi ka yi aure, alhali na gidan ma baka iya riƙe su ba. Ai baban su Aminullahi ya ƙunshi bacin rai, zancen nan ya bashi haushi, da faɗa yake ma malam magana, wanda shi kansa malam ɗin bai yi tunanin fitowar wasu kalaman daga bakinsa ba. Yace, yanzu ne na gane, sai ka ce min iyalina ne a cikin zuciyarka da idanuwanka, ina ruwanka idan gidana dukkaninsu su ne ƙarshen lalacewa, baka da damuwa. Na ga zan iya ne, amma ka sani babu kai babu ƙara gaya min irin wannan kalmomin, ka tsaya a matsayarka, aure ne sai na yi. Don haka idan na zo na kuma roƙonka ka ɗaura min aure, ka gaya min abin da ya fi wannan muni. To ai haka duniya take, gaskiya kuma ɗaci ne da ita, kuma in ni ne zaka zo ka same ni har inda nake, idan haka ka je abin da ka yi shi zaka girba. Balle duniyar nan baka yi ba ma ya ka ƙare, ballantana kuma ka yi. Sai dai abin da zan rufe maka da shi shine kuɗin da kake ƙoƙarin karɓa ka yi aure da su. Dama matar rufin asirinka ka je ka nema wa magani da ya fiye maka, na barka da wannan. Ya shige ya tafi ya bar shi a tsaye a gurin. Da ɓacin rai ya shiga gida yana ta masifa, cin karo yayi da kwantsin 'ya'yansa a tsakar gida suna guje-guje, aiko da wa Allah ya haɗa shi ba da su ba, ya saka masa tafka da wata guntuwar waya da ya samu suna guje-guje da ita, ya dinga bal da duk kwanon da ya ci karo da shi a gurin. Da sauri matan gida suka fara kai wa kayan su ɗauki, domin robobin abinci ne da tukanen da suka gama dahuwa da su. Daman jira yake su tanka masa, au kuma yarda ni mahaukaci kenan da kuke wannan rige-rigen kwashe kaya, to wallahi kowace daga ta daina yi min abincin siyarwa a gidan nan. Ba zan yi aure ku zo ku hana min mata zaman lafiya ba, dole ɗayan biyu, ko a daina siyar da abinci ko kuma mutum ya je na sake shi. Anti Ladidi yanzu da ke tafi kowa zaƙewa da hanzari ta matso kusa da shi ta ce, alhamdulillah, daman jiran wannan ranar nake, ni ko na saku dan ba zan zauna ba ka ciyar da ni ba sannan ka hana ni neman abin da zan ci. Don haka na saku, ko awa ɗaya ba zan ƙara cikin gidan nan ba. Ya ce, sai me, ki je tattara kayan ki ki tafi da su, kar ki ƙara min ɗawainiya. Ta ƙara yin tsalle ta dire ta ce, aiko wannan ne baka isa ba, ban zo da kowa ba, don haka ba zan tafi da yaro ko ɗaya ba. Waɗanda ma suka fita ban ga sun tafi da su ba sai ni. A'a, duka haɗa suka riƙe, kai da abin kawai zai ɗauki wahala ya ƙara wa kansa. Tana yi tana karkaɗa kayanta. Ya juya ɓangaren da Baba Umma ta zuba wa guri ɗaya ido, ya ce, ke fa za ki tafi ko za ki zauna? Ta taɓa bakinta gefe ta ce, ni ma ɗin na saku, don ba zan iya zama babu mai bani ba, sannan kuma ka hana ni nema, don haka ni ma na saku, amma ba zan bar gidan ba. Daman ni nake biyan kuɗin haya, don haka zan ɗora daga inda na tsaya. Amma fa ka sani kar ka ƙara shiga hurumin da ba naka ba, yadda za ka yi rayuwar gidan haya ni ma ita zan yi, ka kiyaye idanunka da harshenka, ni ba matarka ba ce, don haka yanzu za mu fara buga ƙwallon. To fa wani sanda zai fara rayuwarsa, wani sannan tasa ta ƙare. Duk hanyar da zai biya kuɗin diyyar nan yayi abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, dole sai da ta kai shi da ɗaga kangon gidan da ya fara ginawa ya siyar domin ya tsira da rayuwarsa da ta yi masa saura. Yau aka kira baba aka danka masa kuɗin diyyar, hannu biyu ya saka ya rungume.
Yana ta washe baki kamar wanda aka yi wa albishir ɗin shiga jirgi. Direba ya yi firi, an sallame shi tare da bashi duk abin da hukuma ta ƙwace a hannunsa bisa sharaɗin ci gaba da kula da mama har sai ta samu lafiya. Shi dai tun da ya samu ya fito daga hannun hukuma, ya tattara inasa inasa ya bar garin. Bai kuma bin bayan me ake ciki ba, balle ya cika umarnin da hukuma ta bashi. Kafar mama tana samun sauƙi, amma tana ƙara janyewa domin jijiyar da ke taimakawa ta wajen cinyarta kullum ƙara bushewa take yi. Don haka yanzu kafar ta janye ta yi sama, alamu da ke nuni da cewar tana ƙasa. Iya ƙoƙari dakta ya yi domin samo masa hanya ta gwamnati ko za a samu domin Allah, abin ya ƙi samuwa. Har Aminu Lahi ya ɗauka ya kai shi gidan rediyo ya nemi alfarmar jama'a, amma ba a samu wanda ya ce ya ɗauki ɗawainiyar hakan ba. Sai taimako da suka dinga samu na ɗumbin kuɗaɗe wanda suka wadace su gurin shan magani da abinci. A kuma sannan Hajiya uwar ɗakin Aminu Lahi suka ji halin da yake ciki. Sun neme shi har suka dinga yi masa faɗa ita da Alhaji akan dan me bai musu magana ba har tsawon wannan watannin, ya san suna cikin halin neman taimako. Ya gaya musu baya cikin natsuwa, ya ce da farko na yi tunanin zuwa, amma sai na ga bana buƙatar zuwan tunda waɗanda suka zame min dole ma sun guji ɗawainiyar mu, balle in je gurin wasu jama'a. Sai Alhajin ya ce mutane daban-daban ne, don haka ko gaba ka daina yi wa kowa kuɗin goro. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.
Lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da mu je din ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226.
Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.